Mu a nan idan ka ce istihara, mahiya ka ce dan malamin istihara zai ce to ka je ka dawo. An ya ce mata wannan abin bulaguro ne, ya ce kakka yi ko ka yi, ko armi ne ce wannan kakka arme ta, na kawa ce ko mai kaza kin ce, sai baka labari wannan baka istihara. A dan wannan dan duba ne, dan duba ne ba dan istihara ba. Istihara daban, duba daban. To wannan zuwa mutum ya baka labari ka yi armi, ya ce maka akwai sa'a ba sa'a, bulaguro akwai sa'a ba sa'a, wannan dan duba ne kuma kaka jojin shi. Na sallallahu alaihi wasallam irin wannan shine kahin. In ka je ka tambaya ka gaskanta, ka karanta alqur'ani, ka karanta alqur'ani na bici da abdul Allah sabko. In kuma ka je ma ka tambaya ko baka gaskanta ba, baka sallah kwana 40. Duk zuwa wajen dan duba baka labari yi kaza ka soce bisu tahiyya adiba ma ga malam menene ya ce akwai yan adawa wannan na a kusan ka bai san kake ma kaza kaza, ya baka labarin bana lahiya, a je a duba maka me yasa rashin lahiya, a ce wani ma san wuri kaza aka binne kaza kaza, wannan kahin ne. Na mace duk wanda jin kahin baka sallah kwana 40 ko baka yadda ba, an ko baka yadda ka kawo shi alqur'ani. Haka wani mutane su yi hankali zuwa wajen tsubbu dan duba. Amma istikhara ta shari'a sallah ce ake raka'a biyu, ayi addu'a istikhara, kuma ita wani bai maka istikhara, bai maka da kace malamin ya ce maka je ka dawo, to dan duba ne. In dai istikhara ce bai maka shi. Istikhara kai kake maka istikhara, kai sallah idan malami ya koya maka inda ake istikhara, kai sallah ka raka'a biyu, kai addu'a istikhara wanda muna ba da ta, muna ba mutane hatta ta application ta hanyar ana ba mutum linkin ya koyar da ake. A taƙaice da kai istikhara wani bai maka, sai dai kai tsakaninka da Allah. Kuma istikhara ta shari'a ba wani ganin mulki na kai ko kai kurin ka ba Allah zabi abin zaka, wani abin zaka yi in alkhairi ne a yanzu ko a gaba Allah tabbatar da shi abin albarka, in babu alkhairi Allah bata abin ya kawo kuma alkhairi kuma abin mutum da ranka, shine istikhara kurin. Amma wannan cewa malami je maka istikhara ya baka labarin kaza, dan duba ne kurin, kaka maka jojin shi, shine kurin dan duba ne kurin. Na'am. Sai muna fata da kenan a taƙaice wannan kullu abin mu tsakanin istikhara da duba, dan duba daban, wannan ba a zuwa. Amma istikhara malami ne koya maka, ko nuna ko ka bashi koya maka inda istikhara tsakaninka da Allah, ka ba Allah zabi abin zakai ko kun ba wani ganin mulki kaza na ganin ayi ko ka ayi, babu wani istikhara kurin kai ne ka ba Allah zabi. In alkhairi abin yau kan, in ba alkhairi Allah bata abin, kurin shine istikhara. Kuma ka yarda kai tsakaninka da Allah kai ne ka ba Allah zabi. Wannan shine abin da ya kamata a gane na bambancin istikhara da duba. An duba shi na kace boka, mun ce boka ya ce waye mai walki ko mai dukkan wanda zai baka labarin gaibu boka ne. Na hata a gane kenan nan muna ta kaina arrafa sadaka bi maqul ka je wajen arraf da kahin. Misali arraf mai bayan labarin suka zo tare ana ne maka labarin wani abu da aka yi baya, waye maka magani, waye kaza, waye sata, waye kaza kaza, a gaya maka shine arraf. Kahin kuma mai baka labarin abin da zai a gaba. Kowanne ko misali masu ba ta ga naka sata ga wanda ya magani maka lahiya, duk wannan zuwa jinsu boko haramu ne ga mai imani. Ina fata mutane su ƙoƙarin kare imanin su. Kaga je kana sallah amma kuma tuni ka bar hanyar Allah, ka kafirce mu Allah. Amma idan aka ce mutum ya kafirce mu Alqur'ani, an kare, an kare, ka wuce kare. Allah ya shaida mu mutane a wa juna nasiha, mutum inda matsala kun yi kuma kun roki Allah, kuma malami ya maka. Allah ya shaida mu da kai. Assalamu alaikum.